Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Alhamdulillah. Ci gaba da karatu da muka ɗauka akan manzala. Yau za mu yi magana akan manzala ta ɗaya, wato nuɗuha. Wannan manzala ita ce ta farko. To za ka iya ka same ta a wasu guraren ba nuɗuha suke kiranta ba, akwai inda suke kiranta da sharatan, sharatan. So akwai inda suke kiranta da haka. Ko ƙila ma ka samu mabambantan suna na Turanci da sauransu. Amma wa'innan su suka fi shahara, musamman ga almajirai da suke yankinmu ko Afirka ko in ce Najeriya. Masha Allah. An fi saninta da nuɗuha ko kuma sharatan. Wannan manzala ita ce ta ɗaya a cikin jerin manzaloli da muke da su. Sannan manzala ce wanda take da ɗabi'a na nari, wato wuta kenan. Wannan ka ga yana nufin manzala ne wanda yake da zafi, ma'ana fushi ko kuma zafi dai haka. Haka zalika manzala ne wanda yake da sauri, kuzari da kuma bayyana abubuwa a fili. Za mu faɗaɗa bayanin zuwa gaba insha Allahu Rabbi. Sannan kamar yadda na faɗa ne, kowane manzila akwai burjin da take ɗauke da su, wanda idan suna wannan gurin to su ne kamar masaukansu. Kamar misali ne, mu ɗauka a zahiri yanda muke rayuwa, kowane jiha, misali idan ka zo nan, a misali mutum ya yi tafiya ya je Abuja, wanda na fi sani kenan nake magana, kowane jiha suna da liaison office ko kuma state guest house, wato inda idan liaison office kamar wani ofishi ne ko wanda yake kamar a madadin ofishin gwamnati na jiharka. Misali yanzu in akwai wani abun da kake so ka yi wanda ake son gwamnatin jiharka ta sa ma hannu, kai kuma misali kana wani jiha da mu ɗauka kamar Abuja. To a maimakon ka je can wancan jihar taka, za ka iya, misali indigene kake so, za ka iya ka je liaison office su tabbatar da cewa kai ɗan jihar ne da sauransu, sai ka ga sun sa ma hannu, ka zama, su baka wannan indigene ɗin da sauransu, shaidar cewa kai daga jiha kaza ka fito. Misali mutum ne wanda yake Kano, to amma yana rayuwarsa a Abuja. Idan ya tashi yana son ya yi wani abu kamar karɓan indigene ɗin, ba sai ya je Kanon ba, zai iya karɓa a nan Abuja idan ya je wannan liaison office ɗin. Kaga kenan Kano suna da masauki a nan, ko kuma state guest house wanda idan gwamna ya zo ko wani abu ga inda zai sauka. So kaga kenan akwai masauki, ba jiharsa ba ce ba wannan. Amma idan ya zo yana cikin kwanciyar hankali, nan gida ne a wurinsa, komai nasa ne, amma ba asalin gidansa ba ne ba. Asalin gidansa misali sai mu ce Marika ne ko misali Muhimlu. In kuma a irin wannan zahirin da muke ne, sai mu ce asalin gidansa Kano ne, amma ya baro Kano, to kuma inda ya zo ya sauka masauƙinsa nasa ne, wannan gininsa ne, mallakinsa ne. Kaga tamkar yana garin Kano ne. So wannan domin komai na gurin an ƙawata shi ne kamar na Kanawan. So wannan haka yake nuɗuha, yana ɗaukan burjin Himlu. To idan burjin Himlu ya zo wannan burjin, to shi tamkar gida yake a gurinsa. Ma'ana yana samun nutsuwa, kwanciyar hankali da dai sauransu. To kada a manta still ai Himlu nari ne. To kuma nuɗuha ɗin shi ma ko kuma sharatan ɗin shi ma ɗabi'arsa nari ne. So kaga masauƙin irin na mai gidan ne. So wannan kenan abin da nake so A fahimta insha Allahu rabbi. So kuma kamar yadda muka faɗa, yana daga cikin halayya ta wannan manzila, yana ƙara wa mutum ƙwarin gwiwa, rashin tsoro, jajircewa da dai sauransu. Za mu yi magana, za mu faɗaɗa wannan shi ma a gaba insha Allahu rabbi. Don akwai ayyuka da dama da malamai suke fitarwa akan wannan idan wannan manzila ta kama. Kamar yau da muke magana, yanzu da nake magana, a yau wace rana ne? 13 ga watan May 2026, muna wannan manzila a yanzu a haka da nake magana, muna wannan manzila ta nuɗa'a. So ana iya amfani da sunan Allah ya Hayyu, ya Qayyum, ya Fattahu. So waƴannan sunayen Allah ana amfani da su. Da akwai wasu ayoyi da wasu ayyuka da ake iya fitarwa domin aiki da shi a wannan manzila. Amma zuwa gaba za mu faɗaɗa bayanin insha Allahu rabbi. A taƙaice, idan aka ce ga shi, shi ma yana da tasiri ga ɗan adam, ga wanda yake son ya ƙara fahimtar manzila. Shi ma idan aka haifi mutum a manzila, misali yau sai a ce ga shi an haifi jariri. To a yau za ka iya, in dai aka haifi jariri a irin wannan lokacin, to za ka same shi zai kasance da irin waɗannan ɗabi'u ɗin. Na farko za ka same shi jarumi ne kuma mara tsoro. Duk mutumin da aka haifa a wannan manzila yakan kasance jarumi mai matuƙar, me zan ce, bayi da dai tsoro, amma fa gaskiya zai dinga fuskantar ƙalubale sosai da sosai. Yana da ƙwarin gwiwa gurin fara abubuwa sababbi. Bayi da tsoro, amma kuma ya shirya wa ƙalubale da za su dinga tasan masa. Sannan kuma wanda aka haifa a irin wannan manzila yana haifar wa mutum ɗabi'ar son zama farko ko shugaba. Zai dinga gadar maka a komai kawai kai ka zo ɗaya, kai ka zo na ɗaya. Baya son zama na biyu ko na uku, a'a, komai dai a ce shi ne a gaba. To kuma koma me kuka yi da shi, in dai ana so a zauna lafiya, to a ba shi jagoranci. Amma in ya kasance mabiyi ne, to zai iya ma ya so ya lalata abin da ake yi ɗin. So samun lafiya ne a ba shi wannan girman da yake buƙata. Sannan mutum ne da baya son a riƙa jan ragamansa kamar yadda na faɗa, ya fi son shi ne ya bayar da umarni ko kuma jagoran mutane kenan. Duk da cewa yana da farin jini da kuma kwarjini a idon mutane, amma za ka same shi mutum ne mai saurin fushi sabida wannan ɗabi'a ɗin ta wuta. So wannan yana gadarwa mutum saurin fushi. Sannan yana gadarwa mutum rashin tsayawa ya yanke shawara. A'a, yana yin abu cikin gaggawa, duk abin da ya zo kanshi ba zai tsaya ya nutsu ba kafin ya yi shi, kawai zai yi abin ne. In abin ya yi kyau ya yi kyau, in bai yi kyau ba ma dai shi ya riga da ya aikata. So baya tsayawa ya yi lissafi kenan. To amma duk da haka yana haifar wa mutum basira da kuma hanzari. Suna da fahimta da kaifin ƙwaƙwalwa. Duk wanda aka haifa zai zama mai basira, mai ilimi sosai. So idan aka ba su aiki suna yin, kuma za ka gansu suna yin abin cikin sauri da kuzari, ba sa son jan ƙafa, ma'ana ba sa son yin abu a hankali da dai sauransu, ba sa da sanyin jiki. So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa mai kyau da idan aka haifi yaro a irin wannan manzila. So wa'innan akwai alamomi irin na jiki da sauransu, za ka sami zai yi wahala wanda aka haife shi a irin wannan rana manzilan nuɗuha, za ka same shi da tabo a kai, ko a fuska ko a goshi ko dai wani abu, dole za ka samu tabo a fuskansa domin suna samun rauni a fuskansu. So wannan kenan. Ɓangaren kasuwanci ko arziki, suna da nasara sosai wajen fara sabbin sana'o'i, sai dai akwai ƙalubale wajen tsara abin da suka tara, domin ɗabi'arsu ita ce neman sabo ba ta zama guri ɗaya ba. Ma'ana su duk abin da suke komai suna iya samun nasara a cikinsa. To amma ƙalubalen shi ne su tsaya ma su natsu su yi wannan abin, shi ne babbar matsalar. Nan ɓangaren lafiyar jiki, suna samun matsala da irin zazzaɓi, ciwon kai akai-akai haka. Sannan Allah dai ya kiyaye, irin hatsari ta ɓangaren kai ko kuma matsaloli daga jini, hawan jini ko kuma dai wasu abubuwa makamantan haka. Har da ma abin da ya shafi zuciya, so sai su kula. So kuma mutane ne wanda suke da gaskiya, su ba su san ɓoye-ɓoye ba, eh, ba su san ɓoye-ɓoye ba. Kawai duk abin da kawai yake shi kawai za a ko a ina ne kuma. So wannan kenan. Idan mace ce kuma aka haifa a irin wannan manzila, misali, duka fa ita ma ta samu, amma wannan zai haifar mata da takan kasance mace mai zaman kanta, wanda tana son zaman kanta, mai ƙoƙarin neman na kanta, kuma ba ta yadda a raina ta a cikin gida. Tana da farin jini sosai musamman a wurin maza. Ma'ana kamar tana da hazzi kenan a gurin maza. Mafi yawan mutane da aka haifa a wannan suna fuskantar ƙalubale a farkon rayuwarsu saboda wannan zafin nasu da sauransu, amma idan suka kai matakin shekaru na hankali, ma'ana balaga, suna samun ɗaukaka a matsayin a girmansu da sauransu. So wannan kenan insha Allah. To wa'innan su ne halaye wanda aka haife shi a sa'ar nuɗuha. To ga wasu abubuwa guda 10 da na fitar wanda ake so a fara su a cikin sa'ar wannan manzila. Na farko, idan mutum yana son kasuwarsa ta samu karɓuwa ko harkar ciniki, kana so ka je ka sayar da wani abu ko dai wani abu dai wanda ya shafi kasuwanci, ana fara shi a cikin sa'ar ana aka iya ka fara shi a ranar da wata. Wannan muna karatun ne akan tafiyar wata a cikin manzila wanda kullum ne yake fita, ba rana cikin manzila ba, ba shamas cikin afwan, ba ƙamar cikin manzila ba, ba marika cikin, a'a. Muna yi ne akan ƙamar tafiyarsa a cikin manzila insha Allah. So wannan kenan. So wa'innan abubuwa ɗin su ne kamar haka: ana so a fara kasuwanci kamar yadda na faɗa. Haka zalika ana iya yin tafiya kamar yadda na faɗa ne tun farkon karatun nake cewa kamar yau da muke cikin wannan manzila, ƙamar tana cikin wannan manzila, to mutum zai iya ya yi tafiya mai nisa, musamman idan ya kasance tafiyar wanda ake son a dawo gida da nasara ne. Misali, tafiya ce wanda ya shafi zuwa neman kuɗi kenan ko kuma dai wasu abubuwa neman kuɗin dai, ko kuma dai wani abun da ake so a je wannan garin a samo a cimma abin da aka je wa garin a dawo gida da nasara a kansa, to ana iya yin wannan tafiyar insha Allahu rabbi, ana samun biyan buƙata ta inda ba a zato ba insha Allahu rabbi. Sannan kuma irin wannan rana ana iya sulhunta mutane biyu wanda suka ɗan samu rashin fahimta, ana samun nasara a kansa. Kafin in ci gaba, akwai mantuwar da na yi. Za ka iya ka raba wannan manzila ɗin zuwa gida biyu. Misali, takan iya kamawa irin ƙarfe 10 ko 11 na dare take kamawa wannan manzila. Misali, Mafi yawanci bata cika, ba duka ba ne take cika 24 ɗin nan. So wani 22, wani 23 da wasu mintuna haka take kasancewa. To daga farkon sa'anta misali, ma'ana tun wannan lokacin kafin faɗuwar rana, in ka raba awan nan gida biyu, sa'ar farko to ana aikin jalabi ne a cikinta, an so haka. Sauran sa'o'in kuma ana aikin dafa'i ne a cikinta ko kuma ibɗali da dai sauransu. Za mu kawo wannan karatun shi ma daga baya. So wannan kenan. Sannan ana shan magani, musamman maganin da ya shafi jini, kamar misali hawan jini ne ko kuma wani ɓarakar jini ne misali mutum ya samu da dai sauransu. A duk wani rashin lafiya dai da yake da alaƙa da jini wanda ake so a samu sauƙinsa, idan aka sha maganinsa a irin wannan rana da wata yake cikin nuɗuha, to ana samun sauƙi. Da kuma abin da ya shafi zazzaɓi, malaria ne, typhoid ne da dai sauransu, to ana samun sauƙi insha Allahu rabbi in dai aka sha maganin. To idan kana da wani yau da muke wannan karatun, idan yana fama da zazzaɓi, to in kai mai ba da magani ne ko wani abu, to za ka iya ka ba shi a wannan lokacin, zai samu sauƙi da wuri. Shine sai ka ji ana cewa, "Kai, ai wannan likitan idan ya baka magani da sauri ake warkewa," ko kuma "A'a, ya san magunguna." So idan mutum ya iya wannan karatun, ka san maganin da ya kamata ka ba wa mutum a lokacin da yake ciwon yake damunsa da sauransu, ai ana samun taimakon Allah a cikinsa sosai da sosai insha Allah. Sannan ana amfani da, ana iya duk kayan da ka saka, misali sababbin tufafi a wannan ranar, to za ka ji mutane za su dinga magana a kansa. Misali za a dinga cewa, "Kai, kayan nan ya ma kyau," zai jawo hankalin mutane. Ma'ana zai kai da kanka ma zai burge ka. In dai sabon kaya ne misali ka saka shi yau, za ka dinga jin kanka wani daban, ko da kuwa ba wai mai tsada ba ne ba. To kuma duk inda ka je misali sai ka saka mai tsadan, to kuma zai ƙara attracting ɗin mutane ne. So ana saka sabbin kaya shi ma a wannan ranan, yana jawo hankalin mutane zuwa ga mutum insha Allah. Sannan kuma irin wannan tafiya, idan wata yana cikin manzila ta nuɗa, ana iya zuwa gurin manya ko shuwagabanni ko ta waya ne domin neman alfarma ko kuma samun wani alfarmar dai kenan. To insha Allahu rabbi za a samu. Haka zalika manoma, idan wata yana cikin nuɗuha misali aka yi shuka, to insha Allahu rabbi abin zai fito kuma za a samu albarka sosai a cikinsa. Amma idan ya kasance shuka ne wanda baya daɗewa wurin fitowarsa, misali sai mu ce kamar masara ko irin gyaɗa, irin dai kaya dai wanda dai ba sa daɗewa a ƙasa, za a yi a gama zamaninsu, ba irin wanda ake yin dashensu ba, misali ko bishiya ko wani, a'a, waƴannan za su yi ba ma. Misali ka ce za ka dasa bishiyar mangwaro ko dabino ko wani abu, to ba ma za su rayu ba ne, ɗan ƙanƙanin lokaci ne za ka neme su ka rasa. Sabida ai shi manzilar wuta ce, kuma wuta baya daɗewa yana ci, ko ma a yane ne lokacin da yake ci za ka gan shi fa-fa-fa, amma daga ya gama kuma shi kenan sai ka neme shi ka rasa. So haka zalika in ka yi irin wannan dashen, za ka iya ka ga ya kama ƙasa amma ba zai daɗe ba, ko wani dabba ta zo ta cinye ko kuma ma wani abu ya zo ya tuge shi dai, dole ne za a samu mutuwarsa. So amma idan ya kasance irin su kaya ne wanda lokaci ne wanda manoma suke amfani da shi, to kuma insha Allahu rabbi za a samu albarka kuma Allah zai kare su daga irin ƙwari ko wasu abubuwa. Ana dai yin shuka a cikinsu insha Allahu rabbi. To waƴannan su ne abubuwa da wannan. Na'am, kuma sai abubuwa guda 10 da ake iya yi wanda ba a so a yi su a irin wannan rana, kamar yadda na ce wata yana cikin manzila ta nuɗuha, ba a so a yi su a cikin wannan lokacin. Na farko shi ne, idan aka yi su ko abun zai lalace Ko kuma ba zai yi lasting ba gaskiya. Idan aka yi wa'innan abubuwa a lokacin, akwai haɗari ko samun matsala ko rashin ɗorewa a cikinsu. So wannan akwai ƙulla zumunci na dindindin misali zai yi wahala. Misali ka ga kenan, kada ma ka fara maganar cewa za ka yi aure a cikin wannan manzila, akwai matsala. In har aka ɗaura aure a cikin wannan manzila, to Allah dai ya kyauta, amma magana ta gaskiya shi ne ba zai ɗore ba, domin yana gadar wa mijin. A lokacin fa, lokacin da ake wannan zaman, za ka ga a farko-farkon za ka ga soyayya ce tsantsa, irin kamar su haɗa kansu ɗin nan. To amma ɗan wani lokaci mijin zai zama masifaffe wanda baya yin uzuri. To ita kuma zai gadar mata da jiji da kai. Ka san an ce ita kuma ba ta son raini, misali idan abu ya faru ga mace a irin wannan manzila. So auren baya lasting, so don haka ba a ƙulla wani zumunci na dindindin. So ire-iren wa'innan abubuwa ga 'yan siyasa ko wani abu da kuke so ku wannan, idan dai a irin wannan ranar ne kuka ƙulla wannan abun, sai a hankali, sai a hankali, baya daɗewa. A lokacin za a yi shi, ba zan da na kawo misali a ɓangaren siyasar, amma yanzu ana kanta, to ba na son hayaniya ne, zan tsallake wannan maganar. Wannan kenan a taƙaice. Ba wai sai auren ba, duk wani abu dai da yake wanda za a yi su, so malamai suna ba da shawara wanda ake so ya ɗore, to ba a son a yi shi. So wannan sai kuma tara dukiya ko kuma adanawa, to shi ma ba a so. Misali kuɗin da ba ka son ka taɓa, ka ce wai a wannan ranar ne wai ranar da za ka saka shi a asusu misali, ko kuma za ka fara kenan, ko misali kuɗin aure kake so ko kuɗin wani abu kake so ka fara tarawa, sai ka fara shi a ranar da ƙamar yake cikin manzila na nuɗuha. Magana ta gaskiya, duk yanda aka yi sai ka zo ka fasa asusun nan, ba zai daɗe ba, ba zai daɗe ba, wani abu sai ya taso da za ka wannan. Sannan ba a son misali mutum ya fara abin da ya shafi kaman gini. Ba a son ginin da kake son misali Allah ya hore a yi shi da sauri kuma ya daɗe ya lasting ba tare da an ce iska ko waye ko ruwa ya zo ya ɗauke shi ba, bai rushe ba, to kar ka yi shi a irin, kar ma ka fara wannan aikin a irin wannan ranar, domin wannan ginin ba zai yi ƙarko ba gaskiya. To haka zalika shi ma kamar yadda muka faɗa ne ɗazu, ba a yin dashen bishiya a irin wa'innan abu, irin wannan ranar. Idan ka yi shi kuwa, to wannan bishiyar ina baka guarantee cewa ba zai rayu ba, kuma za ka iya ka gwada insha Allahu rabbi ka gani. Sai kuma abin da ya shafi tiyata, ba a son a yi tiyata musamman a wasu sassa na jiki, musamman kai. Ba a son misali in aka ce za a yi abin da ya shafi gyaran ido ko kunne ko harshe misali ko baki ko kuma kai, aka ce za a yi wani surgery a kai da sauransu, tiyata kenan. To gaskiya ba a cika so a yi ba, ana iya samun kuskure da za a iya samun matsala a cikinta. So ba a son yin operation a ciki. Haka kuma to Allah dai ya sa mu dace. Ba dai son yin wannan. Sannan kuma a ɓoye sirri a irin wannan ranar. Idan har kana da wani amininka ko wane ne, ka ce ka ba shi amanar kaza ko kuma sirri kaza ko kuma wani abu makamantan haka, zai wahala ba a ci maka shi ba. Zai yi wahala ba a yi shi ba. So ba a son yin haka. Kuma sannan ba a son ka ba da bashi ko ka nemi bashi a irin wannan ranar. Zai yi wahala a dawo maka da shi, zai yi wahala kai ɗin ka biya in kai ne ka karɓa. Sannan ba a son a siya dabbobi da niyyar cewa ana son misali don kiwo su hayayyafa ko wani abu makamancin haka, ba a so. Idan ko ka yi, ba ma za su daɗe ba za su mutu. In dai za ka siya ne ka yanka ko suna ko jin daɗin rayuwarka da ba matsala, amma wai idan kiwo za ka yi domin samun riba da sauransu, a'a, wannan ka siya asara. Shi ma wannan na baka guarantee.
Za ka iya ka je ka sayi ragon layya yau, idan ba Allah ya taimake ka ba, ba ma zai irin wannan ba. Da ƙyar ka ga cewa da yake sallar ta kusa ko shi ne, in ba haka ba sai wata matsala ta same ta. A ce ai abincin da ka bayar ne kaza kaza, kafin ka zo ka sani ka ga babu ita. To dai duk abin da za ka yi, in dai dabba ce, to ka yi ta ne ɗan ƙanƙanin lokaci, kar ka ajiye ta wai na samun riba wai don ta hayayyafa ta, wannan ba zai yiwu ba ne, ba zai yiwu ba. So wa'innan kenan abubuwan da ake magana a kansu. Bidiyon nan dole za ta yi tsayi, duk da cewa dai ban so hakan ba, amma ba na son in tara bidiyoyi da yawa a kan maganan manzila guda ɗaya. So zan yi bidiyon nan, gaskiya za ta yi tsayi, masu sauraro sai dai ku yi haƙuri. Amma da akan ka je ka duba manzalan nuɗaha akan rashin lafiya, manzalan nuɗaha akan rayu, gwara kawai na yi shi a guri ɗaya insha Allahu rabbi. So kuma duka har 28 ɗin zan yi su a guri ɗaya ne ba tare da na dinga rarrabawa ba insha Allah. To, in ba a manta ba, mun yi magana akan cewa burjin da yake da wannan masauƙin, wato manzila, shine burjin Himlu. Mun san kuma Himlu a sassan jikin ɗan adam yana wakiltan kai ne. To, ga wasu abubuwa da shi wannan manzilan yake wakilta a jikin ɗan adam. Na farko shine akwai ƙwaƙwalwa. Tana da alaƙa da tunani da kuma zafin ƙwaƙwalwa. Kamar yadda muka faɗa ne, idan aka haifi mutum a irin yau, to guarantee insha Allahu rabbi mai ilimi ne. To amma kuma zai samu matsala ta wurin yanke shawara, ma'ana tunaninsa gajeren tunani ne yake da shi. Misali, idan zai yi tunanin abu, to zai yi tunani ne na iya wannan lokacin, saɓanin maimakon ya yi to idan na yi yanzu zan samu riba, to in na samu ribar ya za a yi kuma a yi kaza, ka gane? To a'a, shi bai da wannan, kawai iya wannan ribar a za a samu, to kawai sai ya sa kai. So gajeren tunani ne za su kasance suke da shi, amma fa akwai ƙwaƙwalwar. So yana wakiltar wannan kamar yadda muka yi magana a kai. Sannan kuma kamar yadda na ce, yana wakiltar fuska. Wannan ya haɗa da idanu, hanci da baki. Sannan goshi, musamman gashin kai misali, yana wakiltar wannan. Ka ga irin wannan yana idan ana da matsala kamar mace ko namiji ko kana da amosanin kai, to ka nemo magani. In dai aka ce maka wannan maganin amosani ne na kai, to ka shafa shi a yau, ka shafa shi a yau ka ga tasirin da zai maka, sabida yau rana ce ta irin maganin da za ka iya ka yi applying a kansa. So ko kuma wani gashi ko irin mata, maganin ƙara gashi ko wani abu, to ki yi applying nashi a yau ki gani insha Allahu rabbi. In dai maganin abin ne, to insha Allah za a samu nasara a kansa. So wannan yana wakiltar gashi na kai. Sannan kuma jini yana da alaƙa da yanda jini yake taɓa kai, ma'ana jinin ba wai na duka jiki ba, musamman na kai. Yanda za ka ji misali wani lokacin kana ciwon kai, za ka ga jijiyoyin sun tattaso sabida yanayin stress ko gajiya da dai sauransu, jinin ko yanayin haurawarsa da dai sauransu. So yana da wannan alaƙa da hawan jini kenan ko kuma ciwon kai. So yana da wannan. In muka duba ɓangaren likitanci irin na gargajiya ko kuma irin na malaman falaki, mutumin da aka misali haifa a ƙarƙashin wannan manzila, ko kuma inda ake samun matsala a lokacin wucewar wata ko rana a cikin wannan manzila. So misali, yau muna magana ne akan ƙamar a manzilar nuɗaha. To inda rana ne muke magana, muka ce ƙila yau rana ne ta shiga, to sai ta yi kwana 13 kafin ta fita. To idan ta shiga misali, zai iya haifar da a wannan ƴan tsakankanin za ka dinga jin ciwon kai da sauransu. Kamar yau da wata ce take wannan, za ka ɗan ji kamar akwai ɗan zafin rana, da kuma wa'inda suke ɗan jin zazzaɓi, zazzaɓin zai ɗan musu da ɗan zafi yau. In sun sha maganin, in dai kana da zazzaɓi, misali in ɗauka kana da malaria tun daga shekaran jiya da sauransu, kuma kana shan maganin amma baka ji wannan sauƙin ba, yau idan ka sha, kai shi ma ina da guarantee by now ka ji jikinka sanyin ya, zafin zazzaɓin ya sauka. Amma idan baka sha ba kuma, yau ɗin zai fi baka wahala, yau zai fi baka wahala. Amma in ka sha maganin kuma, insha Allahu rabbi, Za a samu sauƙi a cikinsa. So wannan kenan. Wannan kenan zazzaɓi da dai sauransu. Akwai magana irin su ciwo a fuska ko da kuma ƙuraje, duka tunda a fuska suke, za ka ga inda ire-iren wannan, za ka ga irin ƙuraje, ko kuma in ka shafa maganin da yake da alaƙa da maganin ƙuraje, za ka samu tasirinsa sosai da sosai. So hakan ya saka a gargajiyance ake kiyaye yin tiyata ko yin ƙaho a ɓangaren kai, musamman a irin yau. Ba a son a taɓa wani abun da ya shafi jini, sabida a yau is very sensitive. Yau yana da, ya zan ce, yana da tasiri sosai. So dole sai mutum ya kiyaye yanayin duk wani abun da ya shafi kansa, domin in dai ya samu matsala, to matsalar za ta girmama. So yana da kyau a kula sosai kuma a lura domin gujewa wannan matsalar. In kuma dama akwai matsalar, to yau ɗin kuma za a iya samo masa mafita, amma ban da tiyata. Shan magani za ka iya ka yi, insha Allahu rabbi. So wannan kenan. To daga ciki kuma abin da za mu ɗauka, sai mu ga irin abubuwan da ake iya warwarewa a cikin wannan maganin. Kamar yadda na faɗa, a sa'ar farkonta jalabi ne. Duk wani abin da ya shafi buɗi, neman nasara da sauransu, to za ka iya ka nema ka yi addu'a a kai, insha Allahu rabbi. Hanyoyin kasuwanci da dai sauransu za ka iya ka yi, insha Allahu rabbi. Musamman in ɓangaren farin jini ne wanda mutum zai yi wanka da shi, to ka yi shi ka gani a irin yau ɗin nan, insha Allahu rabbi. So mun riga da mun yi magana akan wasu matsalolin, ba sai mun zurfafa ba cikin magana a cikinsa. Shine ga mutumin da yake da tsoro haka, ana iya ba shi irin samo masa mafita a irin yau, insha Allahu rabbi, zai samu wannan. Sannan kuma idan kai ne baka da kaifin hadda, ko kuma ɗanka ko kuma ‘yarka da dai sauransu, ko ma mai irin ɗan taɓin hankali, aka samo mishi magani ya fara amfani da shi ko ya amfani da shi a yau, za a ga tasirinsa sosai da sosai, sosai da sosai, insha Allahu rabbi. So irin wannan ranar tana da muhimmanci ga abin da ya shafi ƙwaƙwalwa da sauransu. Da wanda kuma yake yawan fama da ciwon kai ko ɓangare ɗaya ko ma wani iri ne, shi ma ana samun alkhairi sosai da sosai, ko in ce sauƙi a cikinsa. Ciwon zazzaɓi shi ma mun yi magana, kasala da dai sauransu shi ma mun yi magana akan cewa wannan rana yana da alaƙa da shi wurin samun mafita sosai da sosai. Sai kuma sihiri. Sihiri da aka yi wa mutum, ba wai na rashin lafiya ba, sihiri ne kana kasuwancinka, kana aikinka, sai aka maka jifa ko aka maka ko ma mene ne sihiri dai, hanyoyi suka kullu, komai ya taushe. To alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallam, da za ka yi ibɗali a yau, da za ka yi ibɗali a yau, za ka ga tasirinsa. Za a kai ko da an ce maka na binne ne, ka ga babu asirin da ta fi muni da wanda aka ce an binne ko kuma aka jefa a ruwa. To ko irinsu ne, insha Allahu rabbi, in dai an yi aikin, to alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallam ana samun sauƙi cikin ƙanƙanin lokaci, za ka ga tasirinsa. Yawancin wasu abubuwa da malamai suke yi, za ka ji an ce kamar da mene ne bakin wuƙa ko, to ire-iren waɗannan sa'o'in ake bi. So ga shi nan kuma mun kawo su, ‘yan uwa su amfana gabaki ɗaya, insha Allahu rabbi. So waɗannan kenan. Kamar yadda kuma muka faɗa, abubuwa da ake iya warwarewa shine matsalar gashi, mun yi magana a kansa. Shi ma abin da ya shafi ruɗani da dai sauransu, ko irin me yake da suna shari'a kenan. To shi ma dai ana amfani da wannan lokacin wajen gyara tunanin mutumin da yake jin kamar kansa ya kulle, ko yake yawan yanke shawarwari na kuskure. So ana iya magance wannan. Sannan kamar yadda muka yi magana, ana iya sasanta mutane, tana da ƙarfin kawo ƙarshen toshewar gaba ko rigima tsakanin abokai ko wasu abubuwa. To za ka iya ka je ka yi sulhu, mace ce ta yi yaji ko aboki ne suka samu matsala, ubangida da yaro, to yana iya sasantawa a wannan ranar, insha Allah. Amma misali in saki ne, to a je a sasanta, amma kar ta koma a yau misali. So ire-iren waɗannan abubuwan dai. So sai kuma ɓangaren kwarjini, musamman ga shuwagabanni kenan ko, ga mutumin da yake son A ji maganarsa ko yake son kwarjini, farin jini a wurin aiki, to wannan lokacin yana magance wannan matsalan. Kamar misali, za ka ga mutum ƙila yana da kuɗi, yana da komai, amma kuma za ka ga abokan aikinsa ko kuma wayanda suke ƙarƙashinsa sun raina shi. To irin wannan rana ana iya yin aiki na daga wannan abin nasa. Sai kuma abin da ya kamata mu sani shine shi wannan ɗabi'ar manzilan nan nari ne. So ana buƙatar taka tsantsan wajen yin amfani da ita domin kada a je. Abin da nake nufi a nan shine, idan ka san kai mugu ne, ka san kai azzalumi ne ko ke azzaluma ce, baki da aikin yi sai jefe-jefe, baki da aikin yi sai mugunta, baki da aikin yi sai sharri, baki da aikin yi sai ƙarya. To yau dai irin ƙamar yana cikin wannan manzila, to ki kiyaye wannan ranan, kai ma ka kiyaye shi. Idan ka yi jifa a irin wannan ranar, alfarman shugaba zai dawo maka. Shi baya jira. Ai kamar mun ce ai duk wanda aka haifa misali bai da ɓoye-ɓoyen sirri ko? To haka zalika ko da aure ne ka yi misali a irin wannan manzila, misali wanda aka ɗora musu aure a yau. To duk abin da aka suke yi, mijin da matan suke a gidan, kowa sai ya ji. Kai ko da ma abin da ya shafi saduwa ne, kaga dai shine babban sirri ko? To abokanansa sai sun san ya tsakaninsa da matar, matar ƙawayenta sai sun san ya mijin yake yi da ita. So wannan manzilar ba ta da wannan ɓoye-ɓoyen. So idan mutum yana aikata irin wannan laifin ya ce zai yi su a yau, ana iya, in ma sata ne mutum yake ko kuma wani abu, ana ma iya kama shi a yau. Asirin mai shi yana iya tonuwa. So yau babu ba kar ka yi mamaki misali a cikin labarai a ce jami'an tsaro sun yi nasarar kama masu kaza ko kaza ko kaza. Irin wannan ranar ranar tonon asiri ne. So idan kana yin alkhairi, alkhairin za ka gani, akasin haka to shi ma za ka gani. So wannan kenan abin da wannan manzilar take nake so mutane su lura. Idan ƙamar ta shiga, to a kiyaye sosai insha Allahu rabbi. To abu na ƙarshe da za mu kawo a yanzu shine ayyuka da malamai suke yi, ko in ce ayyuka da wannan manzilar take idan ka yi shi za ka samu tasirinsa da taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda ya shafi harkar malanta da sauransu. Saboda akwai 'yan uwa malamai na ne da suke bibiya, to zan ɗan yi faɗa ne, idan kun ji kuskure sai ku gyara min. Akwai kuma 'yan uwa na almajirai, to wanda suka sani mu ƙara tunawa juna, wanda kuma ba su sani ba sai su amfana insha Allahu rabbi. Na'am, to abubuwa ne wanda na fitar kamar haka. Ayyukan buɗe hanyoyi, fathu, jalabi a taƙaice. Wannan shine babban aikin da ake yi. Ana amfani da ƙarfin wannan manzila wajen buɗe ƙofofin arziki ga mutumin da harkokinsa suka tsaya cak. Warware ɗauri ko ɗaurewa ko taushewa da aka yi wa mutum ta hanyar asiri. So wannan ana fara wannan aikin, ko in ce ana fara sabon wannan aikin kamar nan. Ana da irin wannan aikin. Mutum ne ya zo wajenka, sai ka yi istihara, ka gano cewa ga matsalarsa, sihiri aka yi masa, abubuwansa ba sa tafiya. Ka tabbatar ka yi istihara. Babu, ba ko da yaushe ba ne ba mutum zai zo wurinka wai ya ce maka ga matsalarsa kawai ka ce za ka fara aiki. A'a, kai ɗin ka tabbatar. Kai ɗin ka tabbatar cewa abin da ya faɗa, to me ya kawo hakan? Shi yasa akwai bambanci ai mutumin da zai ji ciwon kai ya je chemist ko pharmacy a bashi magani, da wanda ya ji ciwon kai kuma sai ya je asibiti a ce to bari a gwada a gani me ya kawo ciwon kai tukunna. Gajiya ne, to kaga za a bashi maganin samun warakar gajiyar ne ko? Gajiya ta fita daga jikinsa misali. Idan misali kuma wani abu ne na wani abu na daban ne ya kawo wannan ciwon kan, ƙila wani zazzaɓi ne, to kaga sai a bashi maganin zazzaɓin. So wannan ba wai kawai mutum ya ce maka hanyoyi sun taushe ba kawai shi kenan.
Ba komai ba ne ba, akwai kowane abu yana da hanyarsa da ake bi insha Allahu Rabbi. So yana da kyau 'yan uwa su koya. Ba wai sai ma wanda yake misali wannan ɓangaren ba, mutum akan kansa yana da kyau ya koyi wa'innan hanyoyin. Kuma ina jin mun ɗan yi karambani da dama ta hanyoyin sanar da 'yan uwa yanda ake yin istihara. So yana da mahimmanci sosai. Yana nan kamar shine lab ɗinka. Mutum ya zo, kar ka fara mashi aiki sai ka gwada shi ka gani me yake faruwa kafin ka masa aiki. Wannan shine insha Allahu Rabbi. So idan aka yi wannan ana aikin dai, kaga sai ka masa ibɗali, ka masa me yake da suna jalabi kuma insha Allahu Rabbi. To sai kuma abin da ya shafi kwarjini da haiba. Kwarjini da haiba, wanda wannan manzila misali kamar irin ta yau tana wakiltar fuska ne. Ana yin ayyuka kamar sanya kwarjini ko farin jini a idon mutane saboda mutum ya zama abin so da abin tsoro. Idan so ya yi yawa akan iya raina ka. Misali, zan kawo misali, akwai macen da za ka ganta kyakkyawa ce, abin so ne ga kowa, amma ana tsoron ma a je a gaya mata ana son ta. To ka ga ga so, ga farin jini, ga kuma kwarjini. Akwai kuma wanda kuma ga ta kyakkyawa ce, amma sai ka ganta kowa ma ya ta irin ta ba ta da wannan kwarjinin. Kowane Tom and Jerry ma zai je ya ce yana son ta. So ga farin jinin amma kuma babu kwarjini. So wannan kenan, ana yin wannan aikin. Kaga musamman manyanmu kenan, 'yan siyasa da dai sauransu za su iya su yi wannan. So sai kuma abin da ya shafi aiki irin na hatimi ko laya ko rubutu da ya shafi ire-iren waɗannan abubuwan. Malamai suna amfani da wannan lokacin wajen rubuta hatimi haka wanda ɗabi'arsa take da wuta. Ana rubuta wannan hatimin da suka shafi sunayen Allah, misali kamar yadda muka kawo ya Fatihu ko ya Fattahu, ya Hayyu. Ana amfani da waɗannan da dai wasu hanyoyi da ya shafi tsarin jiki ko kuma buɗi. So abin yana ƙara masa ƙarfi ne insha Allahu Rabbi. Sannan kuma cututtuka da ya shafi ruhi shi ma ana magance su, irin su kambun baka, baki, ido da dai sauransu. Ana amfani da wannan gurin wannan manzila wajen bankaɗo wa'innan ɓoyayyun asirai da aka yi wa mutum. To wannan shi ma yana da tasiri sosai, kambun baka da ido da dai sauransu. Sannan ana yin dafa'i a irin wannan manzila. Ana yin kariya daga sharrin maƙiya masu saurin afkawa mutum da sharri. Kariyar jiki daga ruhi, musamman ga mutumin da aikinsu ke buƙatar jarumta. Kusan kowa a wannan zamanin ma kowa yana buƙatarsa. So ana so mutum ya yi wannan insha Allahu Rabbi. Sannan ana yin azkar, zikiri kenan ko ka zauna ka yi wuridi na wasu sunayen Allah ko kuma wasu ayoyi domin samun fathu, samun jalabi. Ana yin sa musamman akan bayar da wasu adadi dai hakan nan. To insha Allahu Rabbi in ka yi aikin jalabi a wannan ranar insha Allah, sabida shi wannan manzilan mabuɗi ne. Wannan manzilan mabuɗi ne. To kuma duk abin da aka ce a buɗe yake kawai, ai a buɗe yake. An gane? A buɗe yake. So duk kusan abin da ka nema, kamar yadda na faɗa, ta fi ƙarfi. Kamar yanzu haka da rana take nan, to za ka iya ka yi jalabanka. To daga lokacin da dare ta yi, amma fa kar ka bari ta kai misali 11. Daga dai irin mangariba haka har zuwa abin da ya 9, to ka dage da dafa'i shi kuma insha Allahu Rabbi. So wannan kenan. Sai kuma Irin magunguna da ya shafi na zahiri, kamar yadda muka yi magana a baya, shine kamar haɗa tsimi irin na ƙarfin maza. Idan ka yi shi, ko ba a sha a yau ba, amma yau ka haɗa, to ba matsala. In dai yau ka haɗa ko ma yaushe ne ka ba ma wanda yake buƙata, zai tabbatar maka da cewa aikin ya yi, insha Allahu rabbi. Ko kuma na kuzarin jiki, yaro ne aka kawo maka yana yawan laulayi kaza kaza kaza, to za ka iya ka bayar, insha Allahu rabbi zai samu ƙarfin jikinsa insha Allahu rabbi. Kawai dai abin da ake buƙata, ka yi wannan aiki ɗin a cikin wannan manzilan. To shine tana ƙara zafi da karsashi a jini insha Allah. So wa'innan kenan abubuwa da za mu yi muka kawo akan wannan manzila. To kuma za ka yi mamaki cewa a yanzun ma ban ma taɓo wasu ɓangarorin ba. So amma mun san cewa wannan zai amfanar insha Allahu rabbi. Wannan shine manzila na ɗaya, nuɗuha, ya kusan ɗaukan mu minti kusan 40 ko ma fiye da haka. Ina jin zai kai ma kusan awa ɗaya. To Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, sai mun haɗu a kuma bidiyon mu na gaba a wanda za mu yi magana. In dai akan manzila za mu yi, to za mu yi magana ne akan buɗayyu, wato shine manzila na biyu. In kuma mun canja topic, mun kawo wani kafin mu ci gaba da wannan, to kuma shine. Ga wanda yake da tambaya zai iya yi shi a comment section insha Allahu rabbi. In kuma wani ƙarin bayani kake so, amma ba ƙarin bayanin da abubuwan da muka yi magana ka zo ka ƙara cewa baka fahimta ba, to ba na ma entertaining ɗin wannan. Akwai wanda za ga wai an yi magana akan burji kaza, wai kusan akwai wanda ya taɓa mun tambaya ma, burjin Jadayu yake mun tambaya akai. Burjin Jadayu da na masa na yi bidiyo ya kai kusan minti 41. Wai ya mun magana cewa wai yana neman ƙarin bayani. Na ce idan har minti 41 bai maka ƙarin bayani ba, to minti 1 na ko minti 2 da zan maka magana, kaga kuwa ba za ka fahimta ba. To idan irin wannan ƙarin bayanin ne, to a'a. Amma idan wani gyara ne za a min, ko kuma a'a, ƙila wata kalma da na faɗa ne ake so in fassara, to wannan na za mu yi magana ta WhatsApp, ko kuma wani ƙarin bayani ko dai wasu ayyuka da kake so a yi maka, to wannan ƙofa a buɗe take insha Allahu rabbi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.